Shige mana ya bura uban, kina wani biye biye. Tun jiya kike mana wani iskanci, shegiya kawai. Na kashe ki in kashe banza wallahi.
Mun fita cikin gari muna yawo, muka gansu sun fita yawo, za su je wajen iskanci.
Mu ba yawon iskanci za mu ba, gaisuwan mutuwa za mu.
Ina ruwanmu da inda kuka je da inda za ku dawo. Ina za ki je?
Zan kewaya banɗaki ne.
Ki taho min da wiwi kulli.
Guda biyu kuma? Iya nawa ne ya rage ai.
Nakin za ki kawo.
Kana da gado na ne?
Ku shigar min da ita ciki.
Ba ki tashi ba ne, ya bura uba, sai na zuba miki wannan abu a baya.
Wannan kin fiye gardama, zan buga miki yanzu wallahi.
Ita ma ta shiga ɗaki.
Shiga mu je.
Ai Gauɗe, kana ji ko? Ai ita wannan ai mugun gardama gare ta wallahi. Shi yasa ma tun jiya ba mu ƙaraso gidan nan ba har dare.
Ku je kawai, zan ɗora daga.
To, mi dillay sey to mi warti. Inno, Allah rokku mo sa'a. A nani ko?
Ai Arba, yanzu Jume, tsakani da Allah, wannan abu da ake, abun da yake damuna a garin nan, a ce wai duk abun da ake mana ba za a ɗauki mataki a kan shi ba. Eh?
Wallahi kin dai gani.
Haba.
Suna ta cutar mu, suna ta kakkashe mana mutanen mu, suna ƙwace mana dukiyoyin mu, suna cin zarafin mu.
Amma a gaskiya in dai aka ci gaba da yi mana abin da ake mana yanzu, to za mu yi kowa sai ya gane kuskure.
Arba, yanzu su Iro duka babu su, duka babu su, haka ka dawo Shanun su Babba kuma ina aka bar su?
sun kowa duk sun ƙare. An tattare, an tafi da su.
Wallahi bai yiwa, wallahi bai yiwa, ba mu iya yin haƙuri irin waɗanga abubuwa da suke faruwa haka.
Gaskiya.
Lafiyarsu ƙalau. Wallahi ba matsala komai. Ya su mamanku? Wallahi lafiya ƙalau. Ba komai.
Wai me kuke har yanzu ba za ku ci abinci?
Mami, bari na ƙarasa wannan.
Ai zai huce abincin, ka ajiye ka ci abincin. Ci abincin kuma.
Mami, ina zuwa. Hello?
Your Excellency. Fita kuma ba sallama haka?
Hajiya kenan, ki haƙuri. Da Allah ai mun afuwa. Wallahi wasu issues ne da nake so in duba su a gabana. Dangane da maganganun nan na abubuwan da suke faruwa a wannan tsakanin. Eh, wallahi kuwa.
Okay.
Yi haƙuri, zan kira ki.
Ba matsala.
Zan kira ki in Allah ya.
To shikenan, Allah ya kyauta.
Wato ina fargabar yadda abubuwa suka lalace haka suke ta faruwa. Don haka kwamitin ku na tsaro ya tashi tsaye domin kare dukiyar al'umma da rayukansu.
In Allah ya so ya da ranka ya daɗe, Allah ba zai ba mu kunya ba. Allah zai taimake mu akan abin da muka sa a gaba.
Ya yi kyau. Ka je ku haɗu da deputy governor da chief of staff domin kwamitin ku na tsaro ya shirya duk abin da za a yi, duk wani tsare-tsare da za a yi, ka je ku zauna a tabbata an yi shi.
Insha Allah.
Ina ganin ya kamata mu je mu jajantawa makiyaya nan waɗanda aka afka musu.
Gaskiya ne. Wato ranka ya daɗe, ka riga ni bayyanawa ne a fili, amma ni kaina abin da yake raina kenan. Kuma in aka yi haka ya dace.
Gaskiya ne. Wallahi shi yasa nake son mutum jajirtacce wanda in an ba shi abu a cikin lokaci zai aikata da kuma tsoron Allah.
Your Excellency sir, duk abin da ka ce a yi, in Allah so ya yarda ba za mu ƙara ba, ba za mu rage ba. Abin da ka ce a yi shi za mu tabbatar da shi in Allah so ya yarda.
Ka tabbatar idan an kammala duk tsare-tsaren da kuka yi a kawo min report. I want to get it back immediately.
Okay, okay sir.
Amma dai ce mun kai yau ba inda za ka fita a cikin gidan nan ko?
Eh, haka ne. Wallahi wayan nan dan Asabe mun ita ta tayar mun da hankali. Na san ba da za mu yi ba, kawai za mu dan kewaya baya ne mu dawo.
Ai ka sha faɗar haka a baya, amma wani lokacin har sai hantsi ya fito sannan kake dawowa cikin gidan nan.
Kwantar da hankalinki. Na san ba za ki taɓa sabawa ba da yadda nake fita ina barin ke da yara. Amma ki sani wannan abin da nake taimako ne, taimakon kaina ne, taimakon ki ne, taimakon ƴaƴan da muka haifa da wannan yankin namu da wannan rashin tsaron ke damun mu. Idan ba mu fita ba wa zai fita? Waye zai riƙe mu? Waye zai taimake mu? Wallahi ba ni da nufin komai a cikin zuciyata face alkhairi. Da haka ki mana addu'a. Karime, ki yi magana mana. Haba Karime, ya ne? Yawwa.
Shikenan, Allah ya kiyaye.
Amin, amin. Allah ya miki albarka. Zan fita. Masaudu. Kai kaɗai kake ci? Ah, Sadiq ya baka ci abinci? To shikenan. Ni zan fita. Allah ya muku albarka. Amin.
Amin, amin. Thank you. Madalla. A yi mana addu'a. Su kuma yaran suna gama cin abinci da Allah. Ana gama cin abinci a musu addu'a kwantar da su. Allah ya tsare. Sai na dawo.
Nyibu, nyibu ita. Ita baba. Tashi kibe man. Sala. Wani halo.
Kai Bauni!
Kai Hami. Mi dilla ko?
Yawwa. An kawo kuɗin shegen kansilan nan?
Kai. Yo ai wannan ƴan iskan ai ba sa san shi, na she ka bari in kashe shi, in kashe shege ka ki bari in kashe shi.
Rabu da su. Ina za ki je?
Zan bi ku ne.
Kin san inda za mu je ne?
A'a, ni fa sai na je.
To mun bi, mun gode. Za ki iya zama ki huta, kar ki. Za ki iya mutuwa fa.
Kowa fa maƙiyina ne.
Har ni?
Har kai.
Jan bura uba kai, wannan 'yar hannu ce Alhaji. Zo mu je kawai.
Ah, daru mana gauɗe. Ta yaya za a she wannan yarinya tunda muka ɗauko ta muka kawo ta gidan nan fa ba ƴan uwanta ba su neme ta ba, ba a kira wayanta ba, ba wanda ya tantabi inda take. Kawai kawai shine sai mu ɗauke ta mu tafi da ita cikin gari ba mu gama sanin ta ba. Ai idan ma haka ne ko sai mu jira sai mun koya mata irin 'yan dabarun da muke yi.
To, ba wani kai ma haka ka zo fa ka manta ko? Yi haƙuri, ki jira sai mun dawo.
Ki koma ciki kin ji. Sai mun dawo.
Wai kana nufin ma ni zan faɗa a gida?
Ai ko ni dai baki faɗa ba, to fa sai dai a fasa. Kin ga zolaya ke nake yi. Gobe da yamma kawu Ɗanjuma za su zo shi da Malam Sani zai zo gidan ku su yi magana ko?
To shi kenan. Ke za ki shigo ko ba za ki shigo ba?
To, ku ku tsaya a nan gurin. Yau ku ku to. Yanzu abin da za a yi, kana ji? Kai sarki, ki haka, kai da tawagan nan, ku je ku laɓe nan gurin. Ka bi shi kai ma, ku bi shi nan bayan mota, eh, za su iya shigowa ta nan gurin. Lalle bi shi kai ma. Ku kuma ku bi wannan lungun. Ku shiga gidan Alhaji Ma'azu. Ku tsaya daidai bakin nan gurin ku jira su. Kar ku abin nan, da kun ji motsi ku busa usur. Da an ji motsi a busa usur. Sarki, da an ji motsi a busa usur. Ku zo mai nan. Ku taho. Ku ku tsaya a nan, ku ku taho nan. Kana ji na? Ina sarki? Sarki, ka je kai da jama'a ka kuyi nan. Da kun ji abun nan ku taho. A busa usur da an abun nan. Ku kuyi nan gurin gidan Alhaji Ma'aru. Ku tsaya bakin wannan ƙofa tasa ku jira mu. Ku zo mai nan.
Subhanallah. Karime?
Sannu da zuwa.
Amai ne?
Ka san ko a cikin Sadiq ma haka ne ta fama. Har sai da ya wata 5 sannan na fara samun sa'ida.
Kai. To wannan bara zuwa goge. A A a.
Ka zauna mana, zo ka ji.
Kin ga yanzu ai wurin yayi kyau. Wurin jin yadda wannan ina zuwa. Yawwa. Sannu Karime. Sannu. Ya jikin?
Da sauƙi, ka zauna mana.
Ai zama bai kama. Na san ma ko rintsawa ki ba ko?
Haka ne, da bacci ya fara ɗauka na. Zulumi ban san halin da kake ciki ba, sai na farka.
Karime, ki daina tada hankalinki akan wannan al'amarin. Na gaya miki wannan aikin taimako ne. Kuma mu dan Allah muke, addu'a kuma ke buƙata. Ki ci gaba da min addu'a kawai.
Haka ne, to Allah ya daɗa kare mu.
Amin matata. Allah ya miki albarka. Allah ya raba ku lafiya.
Amin. To, Allah ya sa waɗanda kake yi domin su sani, su gane kuma amfanin da kake yi musu.
Karima kenan. Wannan kuma wani abu ne na daban. Ki kwanta. Wurin jin sallah.
A daren jiya ne wasu ɓarayin shanu suka farwa rugage da ke maƙotakar juna guda uku, inda suka kashe Fulani makiyaya guda biyar, suka kuma yi awon gaba da shanunsu kimanin 276.
Yanzu dan Allah Fulanin nan ba fa ƙaramin ta'adi ake musu ba wallahi. Ta'adi ya isa.
Ai jirgin da ya jawo ruwa, ruwa kan doka.
Cikin magana kake ne wannan.
Ai da wanda suka yi kisan da wanda aka kashe duk jirgi ɗaya ne ya kawo su. Ɗanjuma ne da Ɗanjummai.
Ina maka maganar ba ƙaramin ta'adi ake musu ba bayan Allah nan ba. Kashe su ake sosai.
To ai na faɗa maka duk abin da ke faruwa da wanda suka yi kisan da wanda aka kashe duk jirgi ɗaya ne ya ɗauko su. Ɗanjuma ne da Ɗanjummai. Allah ya sauke.
Kai kuɗin na ba a?
Wallahi hande to mi heɓay ceede fuu mi mbaran on. Baba, nastu haa ɗo.
Baka ji me yake faɗa ba? Ku shiga ciki.
Ku shiga ciki. Ku shiga ciki. Nastu baba.
Kai. Zo nan.
Aradu ke, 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 aradu ke.
Kai! Kada ka yarda ka sake taɓa shi. Idan ba haka ba, zan ma abin da zai ɓata ma rai. Kana ji na?
No goɗɗo haɓɓatan sey ni sako oma.
Kana ji na? Ba shi ba, duk cikin yaran nan idan ka yadda ka sake taɓa wani, wallahi, wallahi ka ji na rantse ma, angulu ce za ta ci naman ka da ta da naka da na mahaifiyarka. A ɗan nana? Kwafiyan hannu.
Joni joni ko.
Banza mahaukacin ne.
Kai baba, a nyaman nyiri, mi hokkete nyiri jotta be ndiyam, a yaran ndiyam, a haara. A nani?
Kuna jin abin da yake faɗa?
Baba umma! Umma mana baba! Baba mi ɗon wolwane a ɗon nana yam.
Kuna jin sa?
A nyamay nyiri ɓikkoy. Jotta ɗo fuu moɗon on nyamay nyiri. On nani? Umma baba.
‘Yan uwa, assalamu alaikum. A mazauninmu na gwamnati, mun zo wannan wuri domin mu jajanta muku a bisa ibtila'i da ya afka muku. Fatan Allah kai ya maimaita. Allah kai ya maimaita. Muna masu sanar da ku cewa muna matuƙar baƙin ciki da wannan abu da yake faruwa. Mun tabbatar da cewa a mazauninmu na masu imani cewa duk abin da ya faru gare mu daga Ubangiji. Muna fata Allah ya sa mu cinye wannan jarraba. Domin duk abin da Allah ya sako wa ɗan adam jarrabawa ne a tare da shi. Ina mai tabbatar muku da cewa mun yi magana da kwamishinan gidaje cewa duk wanda aka ƙona masa gidansa zai sama muku wuri na wucin gadi kafin nan a gyara muku wurin zamanku har Allah ya sa ku koma. Ina mai tabbatar muku da cewa dukiya da aka ƙona, gwamnati tana nan tana ƙididdigewa, tana tsatsefewa domin ta san me za ta yi muku. Ba za mu iya maiwa da kowa abin da aka ƙona masa ba ko kuma ya rasa, amma za mu iyaka bakin ƙoƙarinmu mu sa adalci da gaskiya bisa taimakawa da wani abu daga ciki. Da yardar Allah. Muna masu tabbatar muku da cewa 'yan makaranta da aka kwashe da 'yan islamiyya da aka ƙwace duk yanzu suna nan an karɓe su, kuma ina mai tabbatar muku da cewa suna hannun iyayensu. A yanzu haka akwai shanu da suke wurinmu wanda muna jiran masu su su zo su karɓa. Wallahi, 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 muna masu baƙin ciki da wannan abu da yake faruwa. Muna masu baƙin ciki da wannan abu da yake faruwa, wanda ba wai ta nan jihar ba, a'a, ta sauran jihohi da yake faruwa. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa gwamnati tana iyaka bakin ƙoƙarinta domin ta ga ƙarshen wannan abu. Duk abin da za mu yi, Ga wannan abu ya zo ƙarshe a wannan gari namu da ƙasarmu gabaki ɗaya. Gwamnati tana nan ta miƙe tsaye, tana iya bakin ƙoƙarinta. Ragowar mutane, abin da muke fata tare da ku shine a ci gaba da mata addu'a, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Da fatan Allah ya amsa mana. Ina mai tabbatar muku da cewa duk mutumin da aka kama ko aka samu hannunsa a cikin wannan lamari, gwamnati za ta kama shi kuma za ta yi masa hukunci gwargwadon laifinsa. Da ƙarshe, ina mana fatan alheri, ina mana addu'a da cewa Allah ya yaye mana wannan bala'i, Allah ya yaye mana wannan ibtila'i, Allah ya sa cewa wannan jarrabawa da mun samu damar cinye ta.
Amin.
Allah ya sa kawo kowa da alheri.
Mun gode, Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Ya kamata ka gane kuka ba abin da zai amfana mana wannan.
Amma kuma Muhammadu, yin kukan ai shi zai sa zuciya ta rage wani raɗaɗi da take ji. Dukkaninmu babu abin da ya fi cancanta a tare da illa mu yi tawakkali mu dogara ga Ubangiji. Sannan kuma kada wanda ya dinga kukan shiru don kowa ya dinga karanta Alƙur'ani a cikin zuciyarsa. Wannan shi zai zame mana mafita.
Wannan shine yayanmu, sunansa Barno. Shine shugaban duk wasu masu mashin na ƙasar nan baki ɗaya.
No inda ma.
Kai! No inda ma baba! Yaushe me sunanka?
Acim. Alhaji Jafaru ko? Ai muna da masaniya a kanka. Kuma ka sani cewar muna da mutane a ƙasar nan gaba ɗanta da waɗanda muke tare da su a cikin jama'a. Idan kun ba mu haɗin kai, an ba mu kuɗin fansa da muka nema a kanku, za mu sallame ku cikin lumana. Musamman kai Alhaji Jafaru, muna da labarin cewa kana da kyakkyawan mu'amala da jama'a, sannan da manyan ma'aikatan gwamnati. Kuma ka sani tun da ka zo gurin nan muka fara samun matsala. Miliyan 200 ne za a ba mu kacal a kan kai ɗaya. Idan kuma mutanenka suka mai da mu gidadawan Fulani, to nan da ƙiftawar ido iyalinka za su yi cikin takaba. Bravo.
Na'am yaya.
Idan sun nemi su mana wauta, to ga kauce.
Kun ji dai abin da ya faɗa ko? Kuma shawara zan ba ku. Duk wanda ya shigo cikin gurin nan, ku daina haɗa ido da shi. Idan ba haka ba kuma, kuna ji na? Ku ci abincin mana!
Ya mun yi mana! Baba ya mun yiri.
Kai ko? Haka ma za ka ce? To ai sai ka yi haƙuri idan an ɗaura auren kaga ai komai ya wuce ko?
Wannan yaro in ban raba ki da shi ba sai kin zautu. Ya zama kamar shiɗani a gare ki. Ba na jin daɗin irin wannan al'amuran.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Your Excellency, me ya zafi? At least ya kamata ka samu bacci domin lafiyar jikinka.
Abubuwan da suke faruwa a wasu ƙasashe, yanzu shi ne ya shigo ƙasarmu. Yake faruwa a wasu jihohi, yanzu shi ne ya shigo jiharmu. Ana kashe mana iyaye, ana kashe mana 'ya'ya da waɗanda muke ƙauna. Idan har makiyayi zai kwana bai rintsa ba domin gadin dabbobinsa, yaya ni da Allah ya mallaka wa kula da rayukan al'umma da dukiyoyinsu zan samu har idon da zan rintsa?
Haka ne, ka ci gaba da ƙoƙarinka, Allah na tare da kai kuma zai taimake ka.
Na gode. Miƙo min wayar. Salamu alaikum.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. Mamu, ka yi haƙuri ka daina kuka. Wannan abin alheri zai zama. Insha Allah za mu fita.
Ke, za ki shiru ko sai na fulle maki kai?
Yaro, in ka kashe ni, to kaddara ce Allah Ubangiji ya kaddara kwana na ya ƙare. In kuma ka banni da rai, ba shine ra'ayinka ba. Allah ne ya hukunta akwai numfashi na a gaba, shi sa nake.
Ba na son wasa. Baba, idan kina haka aradu zan.
So nawa zan maka shedi akan wannan mutum? Eh? Wani irin taurin kai ne da kai? Ba ka ji ko? Ye? Yi waje. Ka shiga ciki a fito da su, a shanya su, sannan a ɗauki muryoyinsu a tura iyalansu, saboda muna son kuɗi.
Wallahi, wallahi wannan, wallahi mi mbaran mo Allah.
Abu da shi. Fita da su mu je can.
Kushe!
Ke sai na kashe. Wallahi, wallahi, fu Allah, wallahi sai to mi bari on. Allah.
Ya muna zaune za a ringa shigo mana garuruwa, ana hargitsa mu, ana ɗiban mu, kuma muna biyan kuɗin fansa. Idan wayanda suka zo suke neman ƙuri'a a gurinmu, muka zaɓe suka je suke cin karensu babu babbaka a inda suke so, ba za su iya kare lafiyar mu ba, sai mu zauna. Yallaɓai, wannan abun jin daɗi ne a ce kana zaune a gidanka wani mutum ya hauro maka? Ga mata nan kuna ganin su, kuna ganin irin cin mutunta da ake musu. A kama yarinya a yi mata fyaɗe, a kama uwarta a yi mata fyaɗe. Wannan wani irin mutane ne? To ba wai mata muke ba, garinmu ne, maza ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ƙara shigo mana, wallahi sai dai mu mutu. Kuma wannan ƙalubale ne gare mu. Mu zauna mu bincika, mu nemo miyagun cikinmu, gyauran cikinmu, mu fito da su.
Suwa kenan?
Ka fi kowa sanin suwa nake nufi. Waɗanda suke zuwa su ba da lissafin da ake yi, ko kuma in za a ɗauki mutum su zo su faɗa domin a samar da kuɗi. Mu mun san me za mu yi, mun san dabarun da za mu fito da su. Mai maganin munafukan cikinmu. Yi magana ka.
Jagora, ya kamata a yi bayani filla-filla na yadda za a yi. Don a gaskiya ni ban fahimci zancen sosai da sosai.
Ba za ka taɓa fahimta ba. Idan abu kake neman fahimta, ka jira mu gama zama da ranka ya daɗe. Abin da ifitar za ku ji a hannun sarki da zai shiga gari ya gaya muku.
To wanne salo za a bi? Ya kamata mu sani ko jama'a.
An ƙi a faɗi salon. An ƙi a faɗi salon. In kuma da wani abin da mutum zai yi, ba za a faɗa maka salon ba. Ka jira san ƙila zai gaya maka. Duk sai mun ci uban kullum.
Ai duk ku kuka ɗaure mata gindi, musamman ma ke. Ke mana, ba dan kin ɗaure mata gindin ba ta yi wannan firirita?
Ni dai ban taɓa saka musu baki a cikin wannan maganar ba.
Dalilin da ya sa na amsa musu, mu'amalata da mahaifinsa kafin ya rasu. Kuma ina ce sai da na zo na shawarce ki.
Ai shi kenan mani, na gama magana. Zan haɗa ta da ɗan gidan Aminiya ta Hajiya Hajara.
Hajiya Hajara kuma?
Eh mana.
Mu dai ba abin da za mu ce, duk abin da kuka yanke hukunci shi kenan.
An gama magana.
Allah sa mu dace.
Amin.
Na'am, Alhaji. Ina jin ka. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato ina cikin matuƙar damuwa ne cikin yanayin da Alhaji Jafaru ke ciki da ragowar mutane da suke cikin wannan bala'i.
Shugabanci na cike da ƙalubale, musamman a wannan lokacin.
Gaskiya. Shi yasa muke roƙo, muke fata Allah ya warware mana wannan matsala. Allah ya fitar da mu daga cikin wannan bala'i.
Haka ne, matsalar mutanen da kake shugabanta, da za su baka dama ka zama jarumi, da tarihi ba zai taɓa mantawa da kai ko bayan baka nan. Yanzu da za mu je ka ɗan ci abincin nan ko kaɗan ne sai ka ji daɗi.
Hajiya kenan. A wannan yanayin Hajiya, ina son tabbatar miki ba zan samu sa'ida, walwala ko farin ciki a wannan yanayi. In kin ga wannan sun samu, to wannan bala'i an gama da shi.
Na saurari hirar ki ɗazu. Duk irin hirar da kike ji na duk kike yi na ji. Amma kuma ni da ke shege ka fasa.
Dukkaninmu mun san haƙƙin da ya rataya a wuyanmu. Don haka dole ne mu fitar da hanyar da za mu kuɓutar da waɗanda aka kama kuma mu maganin wannan 'yan fashin daji. Ba zai yiwu mu riƙa tufka ta baya na warwarewa ba. Mai martaba, ya kamata a tara hakimai, dagatai da kuma dukkan masu unguwanni domin su je su faɗakar da jama'a cikin wannan ibtila'in da ke faruwa ta.
Your Excellency, Allah ya sa za su da su.
Mun san cewa ana addu'a, to amma a dage a ƙara a kan yadda ake yi da, a nemo malamai su dage domin kuɓutar da mu daga cikin wannan ibtila'i da yake addabar mu gaba ɗaya.
Your Excellency, in Allah ya so wani abu na lokaci, bijahi Rasulullahi.
Mun tanadi abin sadaka da hadayar da za a yi domin Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya da ɗorewar kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta.
Your Excellency, ya kamata ka gaya wa Mr. President ya ba da dama sojoji su shiga cikin dajin nan su share komai da yake cikin dajin.
Za mu iya haka, sai dai ranka ya daɗe kuma kada zai shafi wanda ba su ji ba sun gani ba kuma ya kasance sun samu rauni.
Your Excellency, sir, maganar garkuwa da Alhaji Jafaru tana da dubuwa kamar wutar daji.
Of course, domin duk wata kafar yaɗa labarai ta nan gida da ta waje da wannan jaridun ba su da wani fa labari ranka ya daɗe in ba wannan issue ba na Alhaji Jafaru.
Ya kamata gwamnati kada ta ba da kuɗin fansa domin kuɓutar da Alhaji Jafaru.
Me kake nufi?
Sir, abin da nake nufi, idan aka ba su kuɗin fansa, gwamnati har ta ɗau kuɗin fansa ta bayar, mutanen nan za su ci gaba da bibiyar manya-manyan mutane da suke ƙasar nan fiye da Alhaji Jafaru, suna garkuwa da su domin karɓar kuɗin fansa. Ni ina ganin kada gwamnati ta amsa cewa za ta biya wannan kuɗaɗen da suka nema. Ni Bruce ku nuna ba mu damu da abu ba.
Ya yi That's right. To amma kana ga wannan shawarar da ka kawo ba za ta jawo mana cece-kuce a wannan jihar ba? Al'umma kana ga ba su nuna ba mu damu da damuwarsu ba, kuma za su koma suna zagin gwamnatinmu, har shi kansa mai girma gwamna.
Wannan shi zai ba mu damar aiwatar da abin da muka sa.
Shikenan. SGS. A gaya wa
Wai ni ina kofunan nan ne? An bar mun guri duk yana ƙoƙarin ya lalace ne. Haba da Allah.
Allah taimaki jagora.
Isan Garba, Isan Garba.
To, oga, amma tafiya nan ne ba ta nisa ba ko?
Ya gida, ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ba nisa za mu ba, za mu je nan gangare. Gidan sirkan Talba. To. Ka san matarsa ta kusa sauka, shine za mu je mu gaishe su.
Haba oga, kuma sai an wanke wuri. Ya wani.
Ka ji matsalarsa ko? To kai me laifi dan an kai masa addu'a?
To Allah Ubangiji ya sauke ta lafiya.
Amin.
Amma oga, a ai na ga kun abin ne, wallahi ba na so ku yi nisa da mu. Shine yasa wallahi ka ji na tambaya.
Nisan Garba ya mana addu'a. Insha Allah ba abin da zai yi.
To Allah tsare.
Za mu dawo.
Allah tsare jagora.
Allah ya ba da kasuwa.
Allah tsare. A da lafiya. Ka sha mun wutan nan da Allah. Yau. Shayi. A zuwa muku shayin nan kullum fa, wallahi ka san kaya tsada.
A dai rinka cika kofi saboda lokacin da
A'a, ba a wannan zamanin abokina, ai sai dai haƙuri kawai. Shegu jama'a sun shigo shegun nan.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Rabi, wannan ai namu ne. Yana taimaka mana sosai, yana kawo mana abinci muna. Kuma muna samun bayanai a wurin shi sosai, sannan yana taimakawa mana.
Yanzu kai Malam Tanko, da abin nan da ake da kace kace a garin nan, ashe da haɗin bakinka.
Ka sani yau kenan ko? Ya aka yi ka san za mu shigo ka tsaya?
An na ga kira na abaguwan lamba har sau biyu, amma na bi, na bi, na bi, ba a karɓa ba, an ɗauka ba.
To gashi ka jawo mana asarar naira miliyan 5 da za mu karɓa a kan shi. Ku bar su kawai. Kai ka ɗauko mana ga wannan zai mana.
Kyale ni kashe shi.
Haba oga, idan ka kashe shi, ina za mu samu bayani game da zugarsu? Ni ina ganin a bar shi da ransa, oga.
Based on the situation report da kuma shawarwari da muka samu daga ƙwararru, ina ganin ya dace mu zauna da waɗannan mutane.
Your Excellency, kai ne Chief Security a wannan jiha. Duk shawaran da ka bayar ai shi za mu ɗauka.
Gaskiya ne, Your Excellency. Ina ganin ganawa da mutanen nan zai zama mai amfani.
Eh, it's good. Ina ganin ranka daɗe a iya neman su a zauna da su.
CP.
Yes, sir.
CP, a shirya mana zama da waɗannan mutane. Kuma a cikin wannan gida, wato Government House.
Sir, these people, they are extremely dangerous people.
Yes, they are. But we be extremely careful wajen ganawa da su.
Yes, sir.
SGS, a shirya min press conference.
Da gwamna zai program ya yi.
Kuma za mu ci gaba da ƙoƙari domin daƙile wannan tashin hankali don kawo ƙarshen shi gaba ɗaya. Sai dai kuma gagarumin aikin da ke gabanmu shine bin doka da kuma baiwa jami'an tsaro haɗin kai wajen bayyana dukkan wani mutumin ko wasu mutane da ba a yarda da su ko wata mu'amala tasu ba. Kamar yadda gwamnati da jami'an tsaro da ƙungiyoyin sa kai suke ta iyaka bakin ƙoƙarinsu, to dole ne sai mu ma mun daddage mun tashi tsaye wajen bayar da tamu gudunmawar domin magance matsalar da ta addabe mu. Gwamnati na da sabbin shirye-shirye da take aiwatarwa waɗanda za su kawo ƙarshen wannan matsala, kuma za ta ci gaba da gudanar da su. Babu wani abu da zai kai ga gaci har sai mun haɗa hannu wajen tabbatar da nasarar ayyukan da za su kyautata rayuwarmu, su kare rayukanmu, su tsare dukiyoyinmu da kuma kare mana mutuncinmu.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa, Alhaji.
Yau.
Ya ka fita daga hannun waɗannan mutanen?
Yau.
Na Alhaji.
Dafa min ruwan ɗumi, zan yi wanka.
To Alhaji.
Da farko dai abin da zan wa gwamna da mutanen shi shine mu dai ba mu da Arabi, babu boko. Muna amfani da hankalinmu ne kawai duk yadda ta zo mana. Idan daidai ta zo daidai ne, idan ba daidai ba ne ba ma daidai ne.
Kuma ba mana adalci. Yanzu ko da shari'an nan aka je gurin alkali aka yi magana, ko da shari'a ta haɗa da Kano, komin gaskiyan Bafulace shi ya ce ba shi da gaskiya, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Sannan ba a damu da mu ba. An bar mu kawai a daji, babu wani kyautatawa da jin daɗin rayuwa. An bar mu kara zube, babu taimako.
Gwamnati ta fito da tsare-tsare da zai inganta rayuwarku, amma a bisa sharaɗin cewa za ku ajiye makamai.
Ba haka ba? To in haka muke so, in hakan ake so za mu yadda ake so. Ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne. So amma kuma kawai ka zo ka aje bindiga ka ba wani bayani, hakan ba zai yiwu ba kam gaskiya.
Idan mutum ya yarda, kowane ɗayan ku in ya ajiye makamansa ko ya miƙa wa CP, za mu ba shi zunzurutun kuɗi 800,000 domin ya inganta rayuwarsa.
Shi kuma mai kwari da baka ba?
Mai kwari da baka za mu ba shi kowace 100,000.
Amma kai ni fa ni kada ka zo ka aje bindiga ne kuma a zo a shi ake a kawo wata magana ta baya ko?
Ai mu ma mun iya yaudara.
To ai ke.
Ko zuwa duba Barkono.
Me zai hana? Ba kin shirya ba?
To ai na ga tun jiya da daddare da ka shigo cikin gidan nan har yanzu baka da wata walwala.
Wato Karima, magana kuɗin makarantar yaran nan ne yake damuna. Ya kamata a biya su ci gaba da karatu.
A'a, nemi dai wani dalilin, amma ba maganar kuɗin makaranta ba. Tunda su ba su ƙara yin magana a kai ba, kuma ka ce idan ka samu za ka biya.
Karima, wata magana ce take ci min tuwo a ƙwarya. Ɗan Asabe yana gaya min a taron da aka yi jiya a gidan gwamnati ya ga Bauni a gurin. Wannan wani irin cin amana ne.
Wane ne kuma Bauni?
Bauni da nake baki labari shine jagoran waɗannan matsiyatan da suke cikin daji suna kama mutane suna karɓar kuɗin fansa. Ba su ne suka shigo muka haɗu da su ba? Ranar na kusa in kashe shi. Talba da Sa'idu su suka hana. Wai amma a ce ya je gidan gwamnati taro.
To wannan har wani abu ne da zai dame ka? Ba sulhu aka je yi da su ba, kuma kai kanka sanin kanka ne cewa ka san mutane da dama suna zargin wasu jami'an tsaron daga ciki, kamar cewa bakin su ɗaya da waɗannan mutanen.
Haka ne.
Sannu ɗan ƙato da gora. Yau ina bindigan naka, ina harba rugan naka ne? Eh?
Hello, hello. Yauwa, eh, insha Allah ga nan ina hanyar kawowa yanzu. Eh, ba za mu saba ba, insha Allah. Eh, yadda kuka ce din haka za a yi, ba abin da za mu yi. To shikenan.
Sunana Rabi. Na kawo kaina nan ne a matsayin na wadda nake tare da masu garkuwa da mutane.
Oya, aje bindiga, aje! Oya, yi baya, yi baya! Yi baya! Me kika ce sunanki?
Already na riga na gaya wa ACP cewa zan zo nan. DIG admin ma na kira shi a waya, na gaya mishi zan kawo kaina to the nearest police station.
Sergeant! Sergeant! Ki bindiga nan, ki.
Ke zagaya can. Zagaya zagaya mana.
Kai, ajiye kuɗin nan gindin bishiya gefen ke na hagu.
To amma ba sai na irga kuɗin ba?
Ba sai kin ƙirga ba, in ba su cika ba, kin san abin da zai biyo baya.
Wallahi sun cika, yadda kuka ce haka aka kawo kuɗin.
To je ki ajiye.
To amma Raliya fa?
Kar ki damu, za ta jira ki a bakin hanya, in kuma ita ta riga ka zuwa sai ki jira ta.
CP.
Sir, we have a situation.
So?
Za ka hana musayar wuta tsakanin bandit da combined forces na Nigeria.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. What?
Based on the current report da muka samu a countries.
Gani nan fitowa yanzu.
Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe sa. Mutanen nan da yake ba masu tsoron Allah ba ne, sun sake dawo da ta'addancin nan. Sun shiga ƙauyukan mutane, sun kashe al'umma fiye da abin da suke a baya.
Yanzu nan muka gama waya da kwamishin 'yan sanda. Amma bari ina zuwa. Please, can you connect me with Mr. President? Mr. President, sir, with due respect, we have a critical situation.
Allah hokkaran ndiyo min yari min lotto. Allah hokkaran ndiyo. Allah hokkaran ndiyo min yari min lotto. Alkur'an na ji ƙanshin mutum. Kai, ku bunka wa gidan nan wuta, ku bunka wa. Fito, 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 fito. Fito ke, fito.
Kai, ina sauran matan gidan nan gaba ɗan to. Za ki faɗa ko kuwa? Ba ki faɗa mana gaskiya. Sai ba za ki faɗa ko kuwa sai na eh faɗa ba. Sai ma ba za ki eh ba ki ji da babban jikin.
Ku tafi da shi. Ka shushe ni wallahi. Ku tafi da shi. Ka shushe ni wallahi. Kai da ka san kai Allah shi ne ma albarka kai da tsine ni. Amma ka shushe ni ko Allah ya tsine ka. Wannan kai tsine ne. Wallahi ka shushe ni. Kai!